Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sake nuna mana wannan rana mai albarka wacce ta shiga kundin tarihin rayuwarmu muna musulmai. Hakika wannan rana ita ce ranar maulidin katamar mauludai karo na 32, tare da zagayen katama shi ma a karo na 12. Ko shakka babu, Mujamma'u Ashabul Kahfi war Raqim, wadda ta zama cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka, ta himmatu bisa ɗabbaka wannan taron maulidi mai albarka don tunawa da haihuwar fitaccen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا.
Da kuma kwaɗaitar da yin zikiran manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan taro ya samu jagorancin shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya Riyadul Janna na Afirka baki ɗaya, Dr. Sheikh Abdul Jabbar Kabara. Wanda aka a ranar 9 zuwa 10 ga watan Jumada Sani shekara ta 1442, wanda ya daidai da 22 zuwa 23 ga watan 1 na shekara ta 2021, wanda aka yi a Jami'u Sheikh Muhammad Nasir Kabara da ke Sani Mai Nage a cikin ƙaramar hukumar Gwale a birnin Kano. Hakika Sheikh Dr. Abdul Jabbar Kabara ya yi fice, ya kuma ba da kyakkyawar gudunmawa wajen rubuce-rubuce da koyarwa a fagen tafsiri da hadisi. Da'awarsa ta son haɗin kan al'ummar musulmi a faɗin duniya ta shahara, ta kuma yi tasiri a zukatan musulmi da yawa a Afirka da duniya baki ɗaya. Wannan ya sa da'awarsa ta kare alfarmar Allah da littafin Allah da kuma kare alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zama abin karɓuwa ga dukkan musulmi na ƙwarai. Ko shakka babu, sharhin da ya yi akan Hamziya baiti na 13 ya taɓa zukatan al'ummar musulmi da suka sami halartar wannan taro.
ومؤيا كالشمس منك مضيء أسفرت عنه ليلة غراء.
Baya da wannan, ya sake jan hankulan musulmin duniya a kan yin taka tsantsan wajen karantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin duk hadisin da suka yi karo da Alkur'ani mai tsarki ko ya saɓawa da hankali ko mutuncin annabi, to hadisin bai zama ingantacce ba. Irin waɗannan da'awa da Sheikh Dr. Abdul Jabbar Kabara yake yi ya sa wasu malamai suke masa hassada da fancale wajen alakanta shi da wasu kalamai marasa daɗi don a ɓata shi. Duk da wannan fancale da ake masa, hakan bai hana musulmi a faɗin duniya sauraron da'awarsa ba da kuma yin amanna da ita ba. Allahu Akbar! Hakika Allah yana tare da masu gaskiya, himma ba ta garago. Allah ya ƙara wa Sheikh Abdul Jabbar Kabara lafiya da nisan kwana masu albarka. Amin summa amin.
Kowa sai Ya yi kasa da kanshi, sannan ne za ki wuce shi da 'ya'yanki ya 'yar habibi.
Wannan saƙo ne daga kamfanin Haɗaɗɗe Media Center ƙarƙashin jagorancin wanda ya shirya shirin, Ibrahim S. Haɗaɗɗe.